Bayi, ka zamo bawan mutane. Tauhidi na sa ka zamo da 'yancinka, ba za ka shiga cikin dokokin ko dokoki ko kunci ko takuran kowa ba. Ka san Allah shi ya yi ka, yi kowa, shi yake cewa ku yi, da kai da mai sama dokan duka. Wata ta'alluq bihim, zuciyarka ba za ta ta'allaku da kowa ba, balle idan yayi maka abin da ba daidai ba dukka ji damuwa. Wa khawfihim, zuciyarka za ta zama ba ta tsoron kowa sai Allah. Wa raja'ihim, za ka zamo ba ka sa ran komai wurin kowa sai wurin Allah. Wal amali li ajlihim, za ka zamo ba ka aiki don yaddan mutane sai domin yaddan Allah. Wa hadha huwa al-izzu al-haqiqi, wannan shine izza, buwaya na gaskiya, wa sharaful ali, da ɗaukaka mafi sama. Allah ka ba mu wannan izza da sharaf. Ila ghairi zalika min al-fawaid allati ashara ilayha ash-shaykh bin Sa'di fi hashiyatihi ala kitab at-tauhid, da wasu ma da dama wanda Sheikh bin Sa'ad ya kawo a hashiyan da ya ma kitab at-tauhid. A nan ne ya kawo fa'idojin nan na aƙida kamar yadda muka ji. A ƙasa aka ce bayanin an ciro ne daga Alƙaulus Sadid fi Maqasid at-Tauhid, ana aka ciro shi. Fal wajibu ala addu'a ila Allah, wajibi akan mu masu wa'azi zuwa ga Allah gaba ɗayan mu nan, an ya atannau bi amri tauhid, shine su himmantu da al'amarin tauhidi, wa an yahtammu bihi, su himmantu su bashi muhimmanci kuma su himmantu da shi. Wa inna mimma yu'lamul qalb, yana daga cikin abin da yake bata mana rai, yake sa rai ta ji ba daɗi, an tambita nabitatun taqul, a samu wasu 'yan matasa a yau suna wa'azi suna cewa lima hadha al-ihtimam bit tauhid, wai me zai sa mu je mu taba wannan tauhidin muhimmanci? Ala na'am, ala ala nahtammu bi umuril muslimina wa bi shu'unihim, wai ala nahtammu bi umuril muslimina, shin ba za mu je muhimmantu da al'amuran musulmi ba da al'amuran shu'unin su da yau da kullum?
نهتم بأمور
Fal muslimuna yuqtaluna yaminan wa shimalan, ana ta kashe musulmi dama da hagu, ko ina ka ji labaran duniya yau kashe musulmi ake yi. Wa nahnu nad'u ila hadmil qubbab, mu kuma mun zo nan muna wa'azi cewa a je a rusa qubbab, abinda ake ginawa akan kabari ɗin nan, a shiga cikin ɗaki ana girmama wani kabari, ana rusa shi, ana cewa kar a bar shi. Wa izalatul masajid allati buniyat alal qubur, da kuma kawar da rusa masallatan da aka gina kan kabari. Mun so muna bata lokaci akai. Wa nahwu zalika min al masail, da ire-iren wannan. Wa qailu hazal qawl nasiya aw tanasa, malam yace mai faɗin wannan magana ko dai ya mance ko da gangan yake kau da kai. Ƙaula Imam al-Hanafa, maganan shugaban musulmin duniya, shugaban masu miƙa al'amari ga Allah, Ibrahim alaihi salam, dan aka ce ma huwa sammakum al-muslimina min qabl. Wajnubni wa bani ya an na'budu al-asnam, shugaban masu tauhidi yace ya Allah ka tsirar da ni da ni da 'ya'yana kada mu bauta ma gumaka. Gumaka ake faɗi a nan? Tayyib. Fa'iza kana al-Khalilu Imam al-Hunafa, idan Khalil annabin Allah Ibrahim shugaban musulmi, alladhi ja'alahu Allahu umma wahdahu, wanda shi kadai Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan, shi kadai saboda girman al'amarin shi. To idan shi zai faɗa haka kuma wa qala anhu azza wa jalla wa Ibrahim alladhi waffa, da Ibrahim wanda ya cika duk alƙawuran da ya ɗauka, Allah ya ɗauka a kan shi, ko duk jarabawan da Allah ya jarrabe shi ya ci. Wa idhibtala bi kalimatin, me ya faru? Fa atammahunna, sai Allah ya ce mai me? Inni ja'iluka lin-nasi imama. Saboda an jarrabe shi da kalmomi kuma duk ya ci. Yanzu a ce ɗanka ka girma da shekaru sannan ka samu ɗa.
Kuma sai a ce je ka yanka shi, kuma ba umarni kai tsaye ba. Ba mala'ika aka turo aka ce ya Ibrahim idbah ibnak yawma kaza wa kaza fi makani kaza wa kaza, sai mafarki. Amma yana da usul cewa duk mafarkinsu gaskiya ne. To sai aka bi ta mafarki, ya ga kamar yana yanka ɗan, ya tashi da safe, Allah ya jarrabe shi ya ga ya zai. Allah ne ya bashi ɗan, kuma ya ce ya bashi, yana son abin shi. Kuma bai yi wani tantama ba, bai yi gaddama ba, ya gaya ma ɗan fa ni ga abin da na gani a mafarki. Ya kuma sallama, bai yi gaddama ba ɗan. Aka ɗauka aka je har za a yanka shi, sai mala'ika ya zo da an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, wato ya ci jarabawan. Kawai abin da ake so a ga zai ci ko ba zai ci ba. Allah ya ce ka gaskata. Shikenan aka faishe shi da rago. To irin jarabawan da annabin Allah Ibrahim ya samu suna da yawa. Ka duba yadda ya zamo abul anbiya'i, uban shi ma da ya haife shi kai ka ce ya tsine mai, ya kore shi, saboda ya ƙi yadda, ya ma ce a zo a sa shi a wuta a ƙona kawai, da shi da mutanen gari da sarakuna da kowa. Kaga haƙuri ya ta yi, jarabawa ta ko'ina, sai Allah ya saka mishi da 'ya'ya a ƙasa masu albarka. Tunda sama ya lalace sai ƙasa ta yi kyau. Shine aljaza'u min jinsil amal, sakayya na daga cikin irin aikin. 'Ya'yan shi biyu, da Ismail da Ishaq. Shi Ishaq sai ya zama mahaifin Yaƙub. Yaƙub shine Isra'il, wanda duk annabawan bani Isra'il daga jikin shi ne suka fito. Sai shi kuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito daga jikokin Ismail. Sai ya zamo tun daga kan Ibrahim ba a sake wani annabi ba sai daga 'ya'yan shi. To yana da girma, shi yasa duk sallolin musulmin ya salati Ibrahimiyya. Wannan yana nuna girman Ibrahim. Yahudu su ce Ibrahim nasu ne, Nasara su ce Ibrahim nasu ne, mu ma mu gaya ma duniya Ibrahim namu ne. Sai Allah ya sa shi karɓaɓɓe a ko'ina. A wancan zamanin da yake da rai kuma ba karɓaɓɓe ba ne a ko'ina. To haka Allah yake saka ma mutum daga aikin shi. To Allah dai ya jarrabe shi ya ci, sai ya zamo abin da ya zamo. Abul anbiya ima ake ce mai, uban annabawa, kuma abul muwahhidin, uban masu tauhidi. To shi da kanshi ma yana neman tsarin Allah daga shirka, shi da kanshi. To wa Ibrahim allazi waffa, da Ibrahim wanda ya cika dukkanin alƙawuran, dukkanin sharuɗa, dukkanin jarabawa ya cika su, bai faɗi ko ɗaya ba. Wa amara nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, sannan ya umarci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an yattabi'ahu fi hanafiyatihi. Annabin mu kacokal shi ma aka ce yayi koyi da Ibrahim a irin hanafiyan shi, irin yadda ya mika ma Allah kanshi. Wamtahanahu Allah subhanahu wata'ala bi zabi ibnihi, Allah ya jarrabe shi da yanka ɗan shi. Wamtasala, kuma ya ci jarabawa, yayi yadda ya gani a mafarki. Walabba amrullahi, sannan ya amsa umarnin Allah, dukkanin umarnin Allah ya amsa su. Sannan wa ƙasar al-asnam, ya karya gumaka biyadihi sharifa, da hannayen shi ya kakkarya su, ya sa gatari ya rataya a kafaɗan babban su. Man fa'ala haza bi alihatina,
إنه لمن الظالمين.
Su kuma suka ce sami'ina fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Aka zo da shi ya ce fas menene, fas'aluhum in kanu yantiqun. Na farko yake cewa bal fa'alahu kabiruhum haza.
أنت فعلت هذا؟
Eh, anta fa'alta haza bi alihatina ka Ibrahim, kai ne kai wannan? Kaga ya ga jarabawa a rayuwar shi sosai, ya ga jarabawa masu yawa, ya daure. Za ka ga irinsu rayuwa suke, ba su san za su kai gobe ko ba za su kai ba. Duk wanda ya ɗauki wa'azin annabawa sai ya yi haƙuri fa, Saboda shi ma sai ya sami irin waɗannan jarabawai a hanya, sai ya sami jarabawai a hanya. Allah ka ba mu ikon cin jarabawa. Kuma ana gwada kowa ne gwargwadon imanin shi, gwargwadon imani, gwargwadon jarabawa. Al'anbiya ashaddun nasi bala'an thumma al'amsal fal'amsal. Annabawa suka fi kowa shiga jarabawa, sai masu bi musu, sai masu bi musu. Wato yubtalul mar'u kenan ala qadar imanihi.
Mun samu wurin sai.
Ya ƙware lokacin ko za mu iya?
Ya kusa.
Za mu iya direwa?
Eh, mu dire mu gani.
To bari mu gani insha Allah. Wa kasara al-asnam bi yadihi sharifa washtadda nakirahu ala ahli shirki, ya tsananta tsawon shi akan yan shirka, ma'a hadhihi al-fada'il, tare da waɗannan falaloli na tauhidi wa ghairiha, ya khafu, duk da falalolin da yake da shi yana tsoro. A wannan matsayi na Ibrahim yana tsoro an ya fi shirk, ya fada cikin shirka, allazi huwa ibadatul asnam, wanda shine ibadatul asnam, bautan gumaka, wa huwa a'zamu shirki, mafi girman shirka, fama baluka bima dunahu, to ina kake ganin wanda bai kai haka ba ga wanda, wallahu almusta'an. Mu yafi kamata mu fi jin tsoro don shirkoki a zamanin mu suna da yawa. Walidhalika yaqulu Ibrahim at-Taymi rahimahullah: wa man ya'man ash-shirk ba'da Ibrahim alayhi salam, wane ne zai samu natsuwa akan shirka bayan Ibrahim? Ibrahim bai samu natsuwa ba, ya kai za ka samu natsuwa? Ka ce ana kashe musulmi a Falasɗin da wurare, ba za mu yi magana kan ba, mun zo muna ta magana kan tauhidi a masallaci. Wannan hadisi ne wanda yake akhrajahu Ibn Jarir a cikin tafsirin shi daga Mughira kala yake cewa kana Ibrahim at-Taymi yaqussu wa yaqulu fi qasasihi. Ibrahim at-Taymi yana ba da labari yana cewa man ya'man min al-bala ba'da Khalilillah Ibrahim, wa zai amince daga bala bayan Ibrahim? Hina yaqulu rabbi junubni wa bunayya an na'budu al-asnam, a lokacin da ya ce ya Allah ka nisantar da ni da 'ya'yana daga bautan gumaka. Wa yaqulu Shaykh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah fi hadith Abi Sa'id al-Khudri rahimahullah radiyallahu anhu, qala Musa: ya rabbi allimni shay'an. Musa alayhi salam ya ce ya rabbi ka koyar da ni wani abu ya Allah, azkuruka wa ad'uka bihi, zan riƙa ambatanka ina roƙonka da shi ya Allah. Qala ya Musa qul la ilaha illallah, sai ya ce ya Musa ka ce la ilaha illallah. To wannan hadisin yana da rauni a al'amarin shi, ba a dogaro da hadisi mai rauni a al'amura wanda suka shafi aƙida, sai mu samu wani hadisi da ya dace da wannan wuri sai mu sa shi ko aya. Amma a ƙasa nan aka ce akhrajahu Ibn Hibban fi sahihihi wal Hakim fi al Mustadrak. Sannan tatmimatuhu, cikon hadisin gashi nan, ya ce qala ya rabbi kullu ibaduka yaquluna haza, duk bayinka suna faɗin la ilaha illallah. Qala qul la ilaha illallah, ya ce kai dai ka ce la ilaha illallah. Qala yake cewa inna ma uridu shay'an takhussuni bihi, ina son wani abu da ni kadai zan riƙa yi, zan riƙa faɗi. Qala ya Musa, sai Allah ya ce ya Musa, law anna ahlas samawati sab'i wal ardina sab'a fi kiffatin, ya Musa da a ce mutanen sama gaba ɗaya, sama guda bakwai da ƙasa guda bakwai za su taru a cikin gefen sikeli guda ɗaya, wala ilaha illallah fi kiffatin, a ɗauki la ilaha illallah a sa a ɗaya gefen sikelin guda ɗaya, malat bihim la ilaha illallah, kalmar la ilaha illallah za ta rinjaye su gaba ɗaya. Amma wa da'afahu al-Albani, Albani ya da'afa wannan hadisi fi da'if at-targhib wa tarhib, ad-da'ifan targhib wa tarhib. Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo shi cikin Kitabut Tauhid, ya fitar da fiqhohi karkashi, amma ku duba sharhohin da aka yi domin ƙarin bayani insha Allah. Qala Shaykhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah fi Kitabut Tauhid ala hadha al-hadith. A wannan hadisin Muhammad bin Abdul Wahhab cikin Kitabut Tauhid ya ce fihi, mun koyi cewa annal anbiya, a su kansu annabawa, yahtajuna litanbihi ala fadli la ilaha illallah, suna buƙatar a tunatar da su akan falalan la ilaha illallah, balle ga sauran mutane.
Fayajibu alaina an nahtamma bi hadha al-amr, wajibi ne dai gare mu muhimmantu da wannan al'amari na aqida da tauhidi, wa an nuwalliyahu ihtimaman.